Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar Matata, babi na 17. Kamar kullum ya yanke kiran tare da kiranta. "Assalamu alaikum, Marmari, sai ka ji abin da ya faru ko?" Faɗin Hajiya. "Wa alaikissalam, Muhammad Kabir ya kira ni ya faɗa min komai. Amma Hajiya, an tabbatar da a asibitin ba wani abu ta sha ba? Don jiya kamun na bar Kaduna sai da na wakilta waɗanda za su min binciken yarinyar, kuma binciken ya iske ni tun a jiyan." Hajiya, maganar dai babu daɗin ji, don sai da na yi da na sanin amincewa da wannan maganar auren. Don fi sabilillahi gaba ɗaya gidan tun daga kan uwarsu babu tarbiyya, dama-dama ita yarinyar ma, an samu mutane huɗu zuwa biyar da suka yabi halinta. Shiru Hajiya ta yi tana sauraron Yaya Abdallah kamun ta ce, "To Marmari, ya za mu yi? Khalil dai ya riga ya jawo mana magana, tunda har ya ji ya gani kuma ita yarinyar ta samu shaida ko yaya ne, haka nan za mu yi haƙuri a yi auren kawai, don nan gaba ba mu san wane irin magana zai je ya ɗauko mana ba, kuma maganar ciki, da gaske ɓari ta yi amma ba ta hanyar shan magani ba, Allah ne ya kawo hakan ta sanadin faɗuwar da ta yi." Ajiyar zuciya Yaya Abdullahi ya yi tare da faɗin, "To shi kenan Hajiya, tunda har hakan ya kasance ba sai an ɗau wani dogon lokaci ba, da zarar yarinyar ta ji sauƙi zan zo Kaduna sai mu yi magana da su Uncle Ridwan sai a je a kai kuɗin auren, ka ga inda matsalar take kenan. Allah ya sa dai kar su tada ƙananan maganganu dai." Faɗin Hajiya. "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba za a samu matsala ba." "To Allah ya sa." Faɗin Hajiya. A can asibiti kuwa sai da gaba ɗaya nurses suka fahimci Sara budurwar Khalil ce, saboda yadda yake nan-nan da ita. Kwanan Sara 3 a asibiti amma ko sau ɗaya Aina'u ba ta taɓa zuwa duba ta ba. A asibitin nan kuwa wani irin soyayya ce da shaƙuwa mai zurfi ta shiga tsakanin Sara da Khalil, ta yanda har idan ba ta gan shi ba, ta dinga kallon agogo tana kuma duban hanya. Da ta ji motsin buɗe ƙofa take saurin kai idanuwanta wajen. Satinta 2 aka sallame ta, ba za ka taɓa cewa daga ciwo ta tashi ba, sabida wani irin haske da kyau har da ɗan ƙiba da ta ƙara. Cike da murna da farin ciki ta isa ɗakin Baba, tana mai jin kewarsa. Abin da ya ba ta mamaki ganin Baba a tsaye babu sandar da yake dogarawa. Da mamaki take kallon Baba har da zagaye shi. Dariya ya yi tare da faɗin, "Ban mamaki Sara, mahaifinki ne dai a tsaye gabanki. Kin ga ikon Ubangiji ko? Allah dai ya yi wa Ibrahim albarka. Domin shi ya zo ya ɗauke ni ya kai ni asibitinsa na ƙashi aka duba ƙafata, kuma har gida kullum ake zuwa ana min gashi, kuma alhamdulillahi ƙafar ta soma warkewa, don yanzu haka zan iya zagaye tsakar gidan nan babu sanda." Da matsanancin farin ciki Sara ta soma faɗin, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Baba, ashe za ka samu lafiya kai, alhamdulillahi." Baba ya ce, "Ki gode wa Ubangiji sannan ki gode wa Ibrahim, Saratu, domin sanadinsa ne kika gan ni a haka yau a gabanki. Saratu, don girman Allah ki yi wa yaron nan biyayya. Babu abin da za ki yi ki ɓata min rai Sara kamar ki ƙi yin zaman lafiya da shi, hakan zai ɓata min rai, kuma zan riƙe ki a zuciya, domin yaron nan ya gama yi mana dukkan alkhairi, shi da iyayensa." Sara wani irin matsanancin soyayyar Khalil ne ta ji yana huda kowane saƙo da lungu na zuciyarta. Duƙawa ta yi tare da faɗin, "Baba, na yi maka wannan alƙawarin na zama da Khalil da zuciya ɗaya, kuma ko da saɓani ya shiga tsakaninmu wata rana, ba zan taɓa juya masa baya ba, kuma ba zan taɓa rabuwa da shi ba har sai idan shi ne ya gaji da zama da ni." "Allah ya yi miki albarka Saratu, Allah ya sa auren da za ku yi mutuwa ce za ta raba shi." Sai da Sara ta saka gyale ta rufe fuskarta sannan ta ce amin, tare da miƙewa ta fita daga ɗakin, ta koma nasu ɗakin. Ta ɗauko wannan turaren da Khalil ya ba ta tare da fesawa sosai, sannan ta canza hijabi ta saka wani don a waje suka bar Khalil ɗin. Sara ta yi alƙawarin yau za ta bayyana wa Khalil baki da baki cewar tana son sa. A tsaye a ƙofar gidan ta same sa, ya yi folding hannunsa yana kallon ƙofar gidan. Tana fitowa ya saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "Har na ƙagu ki fito." Murmushi ta yi tare da faɗin, "To ba yanzu muka rabu ba? To ba ke ce kika ce kar na wuce na jira ki ba? Na ƙagu in ji mai za ki faɗa min." Murmushi ta ƙara yi karo na biyu tare da faɗin, "Wai sanyi kake ji?" Hararar ta yi tare da faɗin, "Ƙarshen sanyi a Atlanta nake." Dariya ta saki, wanda ya ƙara bayyanar da kyawunta. Gaba ɗaya kumatunta sai da suka loɓa. Banda Allah Musuru, amma ina ji a jikina da ɗa ko 'yata ya fito duniya da da ke zai yi kama sak. Ke kyakkyawa ce. Rufe fuska ta yi da hijab ɗinta tare da faɗin, "Har na kai ka kyau? Wai fa kama kake min da wannan matashin kudancin Indiyan, Ram Charan."
Waro idanu Khalil ya yi tare da faɗin, "Haba dai, ke kuma kin san da wa kike kama? Aishwarya. Wallahi kin ma fi ta kyau." Rufe baki Sarah ta yi tare da faɗin, "Kar ka yarda Na'ima ta ji, don ita ce ake cewa suna kama da Aishwarya, wato ai kin fi ta kyau wallahi." Dariya ta yi tare da faɗin, "Beauty is in the eyes of the beholder." I ɗin na ji, ko ma dai mene ne ke ɗin kyakkyawa ce, kuma ta musamman. Wani albishir za a faɗa min ne aka hana ni tafiya gida? Sai da Sarah ta yi farar da idanu sannan ta ce, "Abin da kake muradin ji kullum daga bakina, kuma fuska da fuska." Gyara tsayuwa ya yi tare da fiddo wayar shi ya danna rikodin ba tare da ta san me ya yi ba. "Gwara in gyara tsayuwa da kyau kar in zo in faɗi in suma don daɗi." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ba zan bari ka kai ƙasa ba, zan taro ka. Idan har ina waje, ba za ka taɓa faɗuwa ba insha Allah." Da mamaki yake kallon ta don bai taɓa tsammanin za ta iya magana haka ba. "Yanzu kina da ƙarfin taro ni?" Ya tambaya yana mata gwalo. "Ba da ƙarfin cin tuwo zan riƙo ka ba, zuciyata ce za ta riƙo ka. Ka manta kai da kanka ka faɗa an halicce ni ne domin kai, kuma kai ma an halicce ka ne domin ni. To ai zuciyoyinmu a haɗe suke, kuma tare suke bugawa, kuma gangar jikinmu a tare suke sarrafuwa. Sabida haka ɗaya ba zai taɓa barin ɗaya ya faɗi ba. Ka saka hakan a ranka." Mutuwar tsaye Khalil ya yi yana jin maganganunta na shiga kowane saƙo da lungu na jikinsa, har sai da tsigar jikinsa ya tashi. Wani irin kallon ƙauna ya dinga bin ta da shi kamar zai haɗiye ta. "Ina son ka Khalilullah, ina ƙaunar ka har cikin zuciyata." Dum ya ji wani abu kamar guduma ya bugi dodon kunnensa. Wani irin shauƙi na mamaye ilahirin jikinsa. Ji yake da ma yana da dama da jawo ta zai yi jikinsa ya rungume sosai. Aina'u da ke laɓe jikin ƙofa tana sauraron su, don tun lokacin da Sarah ta fito ta biyo ta a baya. Wasu irin ruwan hawaye ne ke gudu a fuskarta. Ji take yi kamar ta koma cikin gida da gudu ta ɗauko kaifaffiyar wuƙa ta soki zuciyar Sarah da shi, ta tafi ta bar duniyar. "Sarah, na gode da wannan alfarma da kika min, na sanya ni cikin zuciyarki da kuma ba ni damar kasancewa da ke har mutuwa. Ina so ki sani, zan killace ki a nan," ya yi nuni da zuciyarsa, "ba zan taɓa bari ki yi hawayen baƙin ciki ba. Idan har za ki yi hawaye to na farin ciki ne. Na yi miki wannan alƙawarin. Za mu dunƙule mu zama ɗaya Sarah. Zan tarairaye ki ta yadda ko bugun zuciya mai ƙarfi ba zan bari ki yi ba. Zan kula da ke fiye da yadda ake ririta ƙwai. Zan mayar da ke sarauniya sannan in kasance bawanki. Sarah, baki ba zai iya misalta yadda zan ji da ke ba. Allah ya nuna min ranar da zan mallake ki matsayin mata. Wannan ranar kawai nake jira. Zan gwada miki practically abin da ake nufi da ƙauna. Insha Allah ni da ke couples for eternity ne. Rayuwar aurena da ke babu condition Sarah. Unconditional love nake miki Sarah. Ko da za ki zama mara ƙafa da hannu, soyayyarki ba za ta taɓa canzawa ba a gare ni. Allah ya yi mana jagora." Hawayen farin ciki kawai Sarah take yi. Ba ta taɓa tunani ko cikin mafarki akwai wanda zai iya faɗa mata waɗannan kalaman ba. Ashe dai ita ma za ta yi farin ciki a rayuwa. Wallahi idan har ina da rai ni Aina'u ba zan taɓa bari alƙawarin da ka ɗauka ya zama cikakke ba. Ba zan taɓa bari ku yi farin ciki ba. Na yi muku wannan alƙawarin. Aina'u ta faɗi cikin zuciya tare da saurin barin wajen, tana kuka. Don kalaman da Khalil ke faɗa wa Sarah ba ƙaramin ƙona zuciyarta yake yi ba. Sarah da Khalil kuwa ba su san da ita ba. Sai ci gaba da kwararo kalaman ƙauna wa junansu suke yi, har kusan 10 na dare, sannan suka yi sallama, kamar kar su rabu. Bayan da ta dawo ɗaki kuma Khalil na isa gida suka dasa soyayya ta waya. Bayan sati 2 da sallamo Sarah, Yaya Abdullahi ya diro Kaduna. Ko sauka gidan Hajiya bai yi ba, kai tsaye ya tafi family house ɗin mahaifinsu domin ganawa da su uncle ɗin nasa akan batun auren Khalil ɗin, kuma dama tuni sun ɗan fara maganar a waya, kasancewar suna ɗan shakkarsa. Ba su wani tattada jijiyoyin wuya ba, sun tsayar da magana akan zuwa gobe sai su je can gidan su iyayen Sarah a tsayar da magana. Bayan ya Abdallah ya dawo gidan Hajiya sai ya sanar mata yadda suka yi da uncles ɗin nasa. Sosai Hajiya ta ji daɗi jin babu wani tashin hankali da aka yi, duk da ta san dama ba su cika yin haukar da suka saba yi ba a gaban Abdallah, sabida suna shakkarsa. Khalil kuwa da ya samu labari sai da ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa, sai ya hau tiƙar rawa, kamin nan ya kira Sarah ya shaida mata abin da ake ciki. Ita ma daɗi ne ya kashe ta. Bayan sun gama wayar ta fita ta yi alwala ta dawo ɗaki ta yi raka'a biyu ta dinga roƙon Allah.
Akan Allah ya sa a yi wannan auren kada shi ma ya rushe kamar na baya, don sosai ta saka Khalil a cikin ranta. Bayan magariba Khalil ya zo har gida ya faɗa wa Baba, insha Allah gobe iyayensa za su zo domin neman auren Sarah. Baba ya shaida masa babu komai sai sun zo. Bayan fitar Khalil, sai da Baba ya yi hawaye tuno 'yan uwansa na Wamba, don da yana tare da su da su za su karɓi wannan aure. Haka nan ya aiki Sarah ta kira masa abokansa guda uku, wanda suka haɗa sana'a tun suna matasa, da sukan zo gidan su duba sa, amma ganin irin tijara da zagi da Lami take yi musu, sai suka ɗauke ƙafarsu a gidan. Sai dai idan suka haɗu da Sarah sai su aike ta da gaisuwa, idan kuma suna da ɗan wani abu sai su ba ta ta kai masa. Har gidan suka zo, da suka ji dalilin kiran kuwa ba ƙaramin farin ciki suka ji ba, kuma suka tabbatar masa da goben insha Allahu da su za a yi komai. Washegari misalin bayan la'asar sai ga jiniyar motocin sojoji, su Kawu suna cikin nasu motar, shi kuma Ya Abdallah yana cikin nashi a tsakiyar convoy, sai kuma wata sabuwar mota dal da wani soldier ke driving. A ƙofar gidan suka yi fakin, sojan ya buɗe wa Yaya Abdullahi mota tare da sara masa ya ƙame, bai fito ba, nuni kawai ya yi musu da wata mota. Cikin ƙanƙanin lokaci sojoji suka kwashe gaba ɗaya abin da ke cikin motar suka yi ciki da su, buhunhunan shinkafa kamar za a buɗe shago, manya-manyan galan-galan na manja da man gyaɗa, buhunhunan goro, katan-katan na sweet da cingom, wani ƙatoton center carpet wanda kuɗinsa ya kai 500,000, sai wasu haɗaɗɗun takalma ƙafa 20 da wani ƙatoton akwati wanda babu komai a cikinsa sai laces da atamfofi masu tsadar gaske da kuma key ɗin mota. Gaba ɗaya uban kayan kayan saka ranar auren Sarah da Khalil ne, har da su gas da manya-manyan stainless steel irin su bokiti da irin dai al'adar da ake yi. Ga manya-manyan lemummuka na kwali da na goro har da ruwan gora kala-kala. Lami kuwa maɗaukakin mamaki ne ya kama ta, don ba ta san da zuwansu ba, Baba bai faɗa mata ba, haka ita ma Sarah ba ta ce komai ba, haka ita ma. Sai da aka gama shigar da kayan tsaf sannan Yaya Abdullahi ya zuro ƙafarsa ya fito, daidai lokacin da Uncle su ma suka fito. Abokan Baba su suka yi musu jagora har cikin ɗakin Baba. Sosai Yaya Abdallah ya ji daɗin ganin gyaran da Khalil ɗin ya yi wa Baban, da kuma ganin ya soma samun sauƙi. Bayan gaishe-gaishe sai suka fara magana a kan abin da ya kawo su. Aure dai ba ma so a saka shi da tsayi, idan ma ba ku shirya ba mu a shirye muke, don ba mu buƙatar komai naku, faɗin Uncle Ridwan. Sam maganar ba ta yi wa Yaya Abdallah daɗi ba, kuma sai da hakan ya nuna a fuskarsa. A natse Yaya Abdallah ya soma magana, "Baba, Uncle yana nufin idan babu takura muna so kar bikin ya wuce sati 2, kar ka takura kanka. Saratu kawai muke buƙata a gidanmu, amma idan kana ganin kana da naka uzurin za mu yi na'am da duk lokacin da ka saka." Ka ji ɗan iskan yaron nan, yana ƙasƙantar da mu a gaban wannan wulaƙantaccen faƙirin mutumin, shi har ya isa yana talaka ya ja da maganar mu, faɗin Uncle Amiru, amma a cikin zuciya. Ba Baba ba ne ya yi magana, abokinsa Baba Isma'ila ne ya ce, "A'a babu komai, lokacin da kuka saka ɗin ma ya yi, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Cike da girmamawa Yaya Abdallah ya ce, "To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wannan makullin motar, Hajiya ce ta ba ta kyauta a ba wa mai sunan mahaifiyarta Sarah. Kaya kuma ga su nan duk Hajiya ce ta lissafa mana muka siyo, ta ce na al'ada ne da ake yi idan za a saka rana, ga kuma sadaki nan." Ya faɗi hakan yana mai miƙa fam ɗin dubu-dubu guda biyar, jimilla ya kama 500,000 kenan cif. Wannan kuɗin ai sun yi yawa, ba sayar da Saratu za mu yi ba ai. Makullin mota kuma, ina neman alfarma ku riƙe a wajenku duk lokacin da Sarah ta shigo gidan sai ku damƙa mata. Sosai Ya Abdallah ya ji daɗin rashin ganin kwaɗayi a fuskar Baba, sai ya yi murmushi tare da faɗin, "Baba ai sadaki bai yi yawa ba, duk da albarkar ake nema, amma duba ga yanayin da muke ciki yanzu, ko biliyan aka ba da kuɗin sadaki ai bai yi yawa ba. Zan dai mayar da makullin motar sai ta zo tukun kamar yadda ka buƙata. Amma maganar rage sadaki kam a yi haƙuri." To Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Gaba ɗaya ɗakin aka amsa da amin. Bayan tafiyar su Baba ya ce su Baba Sama'ila kowannensu ya ɗauki buhun shinkafa ɗaya Ya tafi da shi. Nan Lami ta daka tsalle ta ce ba zai yiwu ba tunda ba ubansu ya kawo ba, ai kuwa Baba ya haukace mata. Kuma ba su bar gidan nan ba sai da buhunhunan shinkafar kowa ɗaya, don buhunan shinkafar guda 20 ne cif. Nan Lami ta dinga surfa bala'i, ba a faɗa mata za a zo kawo kuɗin auren Sara ba, sannan kuma ta ce dole a fito da sadakin a raba. Ko kallonta Baba bai kuma yi ba, ya koma ɗakinsa tare da yi wa sadakin Sara mummunan ɓoyo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.